Segment inda yake za mu duba wato labaran siyasa a yau. Yanzu haka dai za mu soma da wakilinmu na jam'iyyar New Patriotic Party, Honorable Abdulsamad Ibn Chambers. Honorable, ina kwana? Kwana biyu.
Alhamdulillah, wallahi kwana biyu.
Eh, alan ka shiga campaign ne?
Ka san House House ne, ba mu wasa.
Oh.
Yanzu mutanen zango suna sai messaging NPP ya bar mu kuma muna shiga. Abin yasa kenan ba ku gamu wasu lokaci.
Kuna zuwa ku ce musu kamar dan wanku ya zo ya sa vote mai.
Eh, muna zo muna ce musu kan ba wanda dai ƙoƙari ya zo a vote mai. Kuma momentum da ke tashi wani kan ba insha Allah.
Na ji zango communicators ne suka shiga zango ce kamar dan wanku ya zo ku vote mai, dan wanku ya zo ku vote mai, wai campaign da kuke yawo da shi kenan.
Eh, Wannan akwai wasu ke faɗi, amma ko wannan ma ko mama ya riga ma ya faɗi daga garin shi. Ya faɗi mai mutane sai ce yanzu dai da wai last election nana wani su dan wansu ne da wani daban, amma yanzu yan waye su biyu, don shi ya san abin bai musu ai abin ne sa yandi su kan ba yanzu dai ya kare, don kana ga northern region na ba mu ya zo ya karɓi ya kare abin this problem nan duka kenan. Ka gani ana neman issue issue da kawo a aje bai yin.
Amma kuma kun ce musu kamar dan wansu ya zo.
To okay, a'udhu billahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah ya karɓa muna.
Amin, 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 amin. Right, so Akufo-Addo ya ce ma Mahama, "We stop contradicting yourself, 20 Ghanaians opposition on Galamsey fight." Ko bye bye tour shi ma yake yin ko menene, Akufo-Addo.
No.
Kasan shi ma yana bye bye tour. Goodbye tour kenan.
Ya ma campaign tour yake yi. Ba wani goodbye tour, goodbye tour ya zo.
Goodbye tour ya
Shi da shi yayi bayan ya dibiye ba mu ya kare shi je goodbye tour.
Okay, shi thank you Ghana kenan.
Insha Allah, thank you, gode musu ƙoƙarin da suka yi.
Gode Ghanaians. So yanzu haka dai kujeran nan wanda aka ci ana dibiya cikin mota a kunna mai AC nan, yana da dai less than 2 months da ya kawo wannan wannan nan ƙarshe.
Insha Allah. Insha Allah. Ya duke sanu yaron shi.
Wanda zai win dai, I mean,
Insha Allah.
Kawo wannan ƙarshe. Ta haka cikin magana ya je ya saya wani wuri cikin tour da yake yin nan dai, wai Mahama yana contradict kan shi regarding this galamsey fights, and Mahama bai nuna position shi fincin. That's the first time da na gan shugaban kasa ya yi turanci irin namu na ni da kai na wani.
Wallahi gaskiya.
I don't know in ka ji shi da kyau ko lokacin da kaga turancin ya yi irin namu.
Ya kara shi kuma turancin da yake ba sosai nan da ma ya shigo kan kasa, ya je Upper West ne ko ya shigo cikin abin Ya shigo cikin local nan.
Irin namu. Exactly. So ke ma ka lura da wannan.
Insha Allah. You have to come to close to the people.
Aha, in yayi turanci, ka san turancin shi daban ne, like in yayi turanci irin slang slang ya yawa cikin, amma this time around na shi na ji kamar ah, shugaban kasa turancin shi na yayi irin namu sosai sosai.
Haka nan ne, insha Allah.
Where Where do you belong to?
Yes, where do you belong to? Wannan dai gaskiya ya ke Ghanaians duka mu tambaya.
So shugaban kasa yana tambaya Mahama wai menene positioning shi on this issue now before we come and talk about the fact say ya koma ya explain wai shi ya je presidency so the lie, blah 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 blah, ya yi wannan explanations na duka, but yanzu shi na kalubalantan Mahama kamar ya kawo abin gan shi, but wasu mutanen Ghana kuma na ce, ah, amma Akufo-Addo fa, ai yaron ka Bawumia shi ma ba wanda ya san standing shi, in ya je ko'ina yana batun digitalization, digitalization, ba mu je yayi batun galamsey kamar ga shi nan kaza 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 kaza, kuma he is even the vice president, and you are calling somebody ne ke shi na opposition ma yana campaign shi, kana ce shi ya zo ya gaya mana abin da zai yi batun galamsey now.
Okay. A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, alhamdulillah. To, muna gode ma Allah da ya kawo mu nan ga yau, kuma muna rokan shi isa magana da mu yi nan ga Allah ka sa mu yi don keni.
Amin.
Kan wani magana da bai da kyau.
Amin.
Kuma Allah masu saurare mu duka, Allah ka ba su ladan shi. Allah ka sa magana da muka yi duka su duba wanda ya daidai su bi, wanda suka kan ba baka nan su bare shi. Kuma Baina TV, ƙoƙarin da kuke yi kuma Allah ya ba ku ladan shi.
Kuma muna ga manyan kuna duba, kun ga Baina TV ƙoƙarin da suke wani abu ne kuma a sa su kuma cikin harkoki. Na san kuma Alhaji Ben Abdallah yana sa ku cikin program, insha Allah ya sa ku kuma yana duban mu. Allah ya karɓa mu. Ina ga gaskiya ne, president ya je cikin tour shi Northern Region, ya je ya yi batun galamsey, kuma gaskiya ke fadiwa. Jama'a kullum yana batun galamsey, mutane shi na galamsey, galamsey, illegal mining. Suna magana, suna magana ga, amma ba su kawo standing su ba a bar yin a kori mutane su dai. Abin da suke ce wani wala da aka kama sun je su ci ne suka win power. Abin da suka yi 2020 kenan. Abin da ya sa ma ka gan yanzu parliament mu ya hanga kenan, don kan da na ne zo 2017 ya je straight to galamsey, don kamin ya zo su jama'an mutane su da ke galamsey na ya ba ta ruwa, ba ta babe. 2017 da na ne zo shi ke no e doki power duka e dibiya kan galamsey, e fight galamsey, ya fight galamsey, don although unguwan da ake galamsey su Western da babe mutane da yawa, they have the effect, don an ka kama wasu ne suke illegal mining galamsey kaya na illegal mining na an ka kama da yawan kulle. To sai ta mun campaign ke 2020 wannan NDC ya use ya bari samu more vote. All the abin ga galamsey area nan duka sun sweep parliament na ka tuna ka sani sun sweep da sun win wannan duka. Don me? Sun je sun ce wai suka zo mutane kama suna illegal, suna aiki da bai da kyau, sun sake su. Suka magana, suka komo, sun ba su anya su yi galamsey. Wannan duka na cikin na ne tambaye tambaye jama'a mu faɗi na standing shi.
To ga standing shi ya faɗi.
Standing shi ya meni standing shi ya bara bar ko?
Ya ba su amnesty.
Ya ba su amnesty. So is that is that good to fight?
Standing shi nan So I'm I'm surprised the president said he doesn't know his stand.
Yes, so is that good?
Because that's stand. He said you give them amnesty.
Then Then he want galamsey to continue. That's his stand. That's the meaning.
Well, so If you listen to the former president, magana shi amnesty da yake faɗi Wai ba wai waɗanda yake da galamsey kingpins nan da kansu, irin su Aisha Huang da makamancin su nan, manya-manyan nan inda yake suke bata mana ruwa da kansu nan, an sake su.
Give them amnesty to come and do galamsey, illegal mining.
Shaka ja ka kama wanda bai ya sai excavator ma, aka ja na ka kama su ana kukulle. Mewa tushin abin da kanshi
Amma magana magana yi manyan nan.
Mewa, no, that's firan da Wanga ya kara duka wai wanda ya kamata a kama su a rushe, like yan fan tuwasiye, ka gane ko?
yake faɗi kenan.
A doki a rushe abin gaba ɗaya tun daga ƙasa. Su an sake su. Wayanda suke su afford excavators da changfan nan, su suna nan. Sai wanda bai ya sai excavator da changfan, wani gurbin da yake yawo yawon shi, shaka ja ka kama su.
Wannan ba gaske ba. Ya dai faɗi magana don political abin gani.
Kulle, like firan mama kenan.
Eh, ya yi magana political. Ai ka kasa politician yana magana da dai ma daɗi. Ai abin da ya sa ma e win election kenan.
Sai ce kamar in ya zo ya bari a ba wayancan amnesty a sake su, sai shi ya target manyan da kansu. Firan da ya faɗi kenan, ka understand? That's one. Number two, idan president ya ce kamar ba su gane standing shi, na ce ah, to ga standing shi ya faɗi, wai ya ba su amnesty. Sai ya kama manyan.
Wani time ya ce ya ba su amnesty nan?
Eh?
Wani time ya ce ya ba su amnesty nan?
Wanda abin ga cikin campaign shi ga da ya wannan
Cikin campaign. Amma 2020 kuma ne ce ke ne bare win abin ga kenan. E faɗi musu kaman ba in ya zo shi kuma ya ban don why should you abin ga ka ban? In ka ce ka ban, ka duba, ka taba jin mutumin NDC ya zo ce ya ban abin ga galamsey kamar yadda suke cewa sun ban free SHS?
Ba su ce sun ban free SHS.
No, malam, malam, mutum ya ce ya review.
Ba su ce Sun ce sun review.
Review, many review.
Well, Review.
Review, review, they cancel it.
She mu duba.
Review, ba mun zo kan wannan, ba mu kare batun galen.
review Cikin Kan dictionary.
Duba. Bude dictionary ka duba.
Eh, mu duba review.
Review, muka mu gwada ma review. Abinda mutum ya zo ya waƙa kama free education 419, free education 419. I more than 20 ko 30 something advert on that. Shi zo ce ma na review. Na zo cancel.
In ka duba review, with a formal assessment of something with the intention of instituting change, if necessary.
Change. Thank you.
A comprehensive review. Ka gane ko? Wato da assess the policy in free education na aduba wai yes, assess ko formally with the intention of instituting change if necessary. Critical, okay. So those are some abin na barin duba other review, Cambridge Dictionary.
To think or talk about something again in order to make change to it or to make a decision. That is the review. And then also nan kuma ya ce a former, okay, this has not to do with. To review means to look back over something for evaluation or memory. Yes, so those are some of the abin ga ma'anan review. Da je a duba inda yake akwai cikas shi a gyara.
Yanzu abin
Kamar yanzu haka na rubuta littafi, bukun da na zana na shaka ce za review bukun nan, it means da duba wasu ababen da bai dace ba shi a cire shi a mayar a gyara.
So It means abin da ya zo ya increase enrollment more than 30 point 90 something.
So review, review, Review does not mean cancellation.
Yes, na san abin da ya zo ya increase enrollment more than 30 point something percent.
No.
So go that review. Are you going to review it to make the enrollment to be more than 40% ko are you bringing to 10%?
So the issue here is I think that NDC sun ce kama they said they have no problem with the policy.
Malam, amma mu duba mu duba the time the free education is coming So are they
Ina zuwa, the word here is the policy.
Policy.
Ba su the problem with the policy, but the implementation.
So what are they reviewing?
Way is wrongly implemented.
Why?
So the implementation na shi ne suke da problem, but the policy, as in mutane su je school free, that is the policy.
Ya min daɗi kuma bai min daɗi kamar keke wannan magana da mutum NDC zo na wannan magana ma akwai wani question da dan tambaye shi.
Wai ba su da problem. Well, sun ce they don't have problem with the policy.
Amma ya zama they don't have problem with what they say is 419.
Yes, they say they don't have problem with the policy.
Eh? They don't have problem with what is 419. They said is 4. Malam, bari in faɗi ma.
No.
Gaske gasken shi. NDC, malam, free education, NDC cannot hold it. Ni da ke mun san what is going into this free SHS. Mun san kan the government ke squeeze resources yake sa cikin free education. Don ina son yaran mu, especially yaran zangon mu, da wanda ba su education ba, free education ya bari yaran mu da wasu je su JHS, manyan manyan su sun samu. Yanzu kuma ni da ke mun san cikin zango da muke bin NDC.
Mu duba the percentage. But before we look at the percentage of the abin The 419 nan here, in ji su wai they are not talking about the policy as 419, but hanyar da za a bi a implementing nan shine 419 da suke gwada.
Enrollment. So
Shine me? Shine inda za a samar da kudade da sauransu. Shine inda yake suna kama da NPP na brainwash mutanen Ghana kuma suna yaudarar mutanen Ghana in the implementation of the free SHS in but it's not the policy as in going to school free.
Yes, it's not, it's the implementation. So what are their being wani abu suka kakan ba? Okay, ga wanga da wanga da namu yi mu jara implementation. Ba su ka ba ga inda za mu samu kuɗi mu zo mu jara implementation sun kawo. Ba su ka ba. Their mind is just to convince people to say we review, review, and they come and cancel. Muna faɗi muku mutanen zango, ka ku trust free SHS hannunsu.
Yes, so They talked about progressive.
Don't trust them. Progressive, yes.
Progressive is like in kana hawan ladder, okay, ko steps kake hawa. You don't jump from first floor no ka kai third floor, ka gane ko?
Thank you.
Kana zuwa first floor, ka je second floor, ka je third floor, har ka ta zuwa kana hawa. That is progressive kenan, ko ba haka ba?
Yes, progressive. So that's what they want to do.
Ko lift ma ne ka doki, ko lift ma ka, yeah, progressive. That's one. Number two, funds da aka aje for education, ka gane ko? Kama aka ware, mun san budget ana ware funds for sector, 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 sectors ko?
No.
Now the education and funds da aka ware for education, okay, we know some of these funds in da shi ake sai issues in transportation na schools, kamar buses da makamancinsu, abincinsu, dormitory, classrooms, learning materials, the educational material, all these things nan duka suna cikin funds nan na education, ko ba haka ba? Now the at once introducing of the free SHS nan shi bari funds nan duka ya zo ya shiga, shi abun ya birkice gaba ɗaya, ka understand ah? And that is what they are saying, that is poorly implemented.
So when they come, When they come, They will stop it and start gradually.
Ka understand that? They will review.
That's it. They will stop it and start gradually. Kamar kada ke so su fara form 1 university, that's what the first year. That's what jama'a kuna da yara na education, ku duba da kyau. In kuka yi wasa 2020 ko vote ko ba kusan an stop free SHS. Yanzu a fara ya kaci ya kira ma ni gradual.
Progressive.
Progressive.
Yes, because they are going to cancel and now start progressive. So mu tambaye kanmu, progressive na da fara da yan SS3 ni ko da fara da yan SS1? Kamar kan da university aka ce wai level 100, wai level 100 sun bari.
Free for level 100.
Free na wani.
And then ci gaba kuma akwai wani easy access to loans da za ku iya ku samu ku biya school fees ku.
Don shi in ka je free abin gan nan next year nan sha baka loan ko. Masha Allah, jama'a kun gani, kuna ga ako ana wani magana da bai shiga hankali. Don shi batun free education ne ba su mun shi too much. NDC, they are coming to cancel ni da ke mun sani.
No, NDC never said I'm not saying that one actually, because they have never stated anywhere that they are going to cancel.
Though they are coming to make free SHS progressive. So they are coming to make it progressive.
They said they are going to review. And you and I know that everything we do, review is good.
So now the progressive, the progressive, are they now going to
Komi da muke yi. Kaga machine gun da ke gaba nan ga, idan Apple za su yi sabon shi, sun duba su bari wanda zai zo nan Yes, su upgrading shi ya fi wanganga.
update. So it means It means yanzu suka zo nan
Exactly. So everything
maybe yanzu suka zo nan, maybe kayan da ba me ba su suka koya ake hannun nan, su employ su kuma su kara su ba su free education kenan, free SHS kenan.
Na. Na kayayen na, but that's a different abin ga sector.
Eh. Kayan kuma suna sun kara train, some of them want to go further.
School.
Yes.
Well, when they come to school, if they, if they qualify For training in
Second year kasa an graduate wasu ba wasa ba. Yes, training ba wasa Madinan ga don shi ba me dai da Nana Akufo-Addo.
How many months? How many months?
Oh, kamar 3 months suka yi. Yes, Training.
Training.
Oh, banda wannan kuma kaje national abin ga, I want 2 weeks abin ga abin ga da Independence Square, kaje ka gani mutanen da ka ba kaya.
No.
Abin da muke neman kenan, muna da mutanen da wanda ba su da kaya wani.
But this kayaye issue na, wait a minute oh. Instead of building hostels here in Accra and giving them some trainings in Accra, baka gani kama aje back to the north inda suke fitowa, aje issue sun batun kama akwai su ya ke ce mai abin gan da ake man kade da shinga.
Na'am. Aje ayi. Eh, machines ne.
Ya suna fruit na na man kade ga kashi ko menene?
Abin ga fruit ne, abin ga abin ga Abin ga ba kashi ba, abin ga
Suna ya kwanta mun bai kare ba. Shea nut ko?
Shea nut, Shea nut.
Yes. This shea nut ga da sauransu ga suna yana nan barkete, ga su batun auduga ba sunan menene duka dai daga north. So me yasa ba zuwa gida a ji a empower su tun gida so that ya keep number one rural urban migration, ka understand ai? Number two, ya kawo development a north instead of ka zo ka gina musu gida nan ganga.
Oh, amma yanzu an ga Yes.
Ka understand? So fine, you are trying to solve a problem.
Yes.
But yanzu aka yi sa abin da ya faru ne, kowane budurwa da za ta tashi north da oh, ana gina ɗaki ana ba mutane daga Accra, kowa zai exactly. Oh, kun ka ana gina ɗaki ana ba mutane Accra, shi kowa ya ta gudu ina zuwa. One, zai increase rural urban migration. Number two, development ya yi karanci ko rauni inda ya ake ce mai
The northern region.
Exactly, in the northern region in nan, ko ba gane ba? So mutane kama, ah, this gine-ginen ga just to score some political points ne kawai, because we are heading towards election. Fine, you have plans for ya ake ce mai for 2 months to election, you come and you build a hostel for kayayes and then you graduate them quickly and then you just to score some political points.
As ana yin nan ga, ana yin nan ga, government na yi.
Meanwhile, that is not the actual way of going about the whole issue.
No.
Can't understand that.
What's the
Going about the whole issue is to empower them from home so that you kept the issue.
No, the Empowering in the home is doing But the empowering in the home, not the region.
situation.
Je north ka duba yanzu kana mutane ke sai ke buy idea Bawumia because of the project and other things they are doing there.
No. Talking about the Kayayes.
But those who Kayayes, yes, those who are here, they are already here, so they have to yada is buy a bar su a fara employees.
No.
Yanzu an ga ana stop da yawa ba zuwa yi yanzu kai, not more are coming ba da yawa ke zuwa don ana yin project da ababe da companies da ake yin wuri. Kuma na san abin ga NYS sun buɗe ababe kanan kanan da ake tanya mutane daga northern region.
An gina Companies in the north.
Oh, ana yi, an fara.
That is example.
Yanzu ina read batun wasu 10 new company. Ni dai ban tun read ban nake read batun 10 Factory ana yi, ana ana Na, yes.
Factories, the company. Well, in the northern region.
Ana yi.
Okay, ka samu mini examples kuma in ka samu.
Yes. Na samu, insha Allah, kaka damu, Don shi they are doing.
Ka present musu. Right. So back to the issue of Galamsey.
Yes.
So the president is saying that Mahama be straightforward, but shi ne ke ce maka kaman ga stand Mahama where about the amnesty. That is his stand. Do you understand? But Now, Yes, but Bawumia ba mu gan standing shi ba shi ba.
Magana.
What is his stand?
Bawumia standing shi ya faɗi where government pact for galamsey now. He's ready to sign. And they're going kuma na pona yawo yana faɗi mutane ba, hey, government da mu sign, all the political party should come and sign it. Ko wai ya da kan ba ga yin da muke so mu da galamsey. So NDC, bring your thing a kara ga yin da muke so mu da galamsey before a je election. Kara wait. Kaka wait don wani na tsoro kan ba ababen da da sign nan ya ba abin ga illegal miners na severe punishment ko wani abu ya bar ba su yi ya bar su run ba su vote mai don shi ba su fito. NDC ana ne don shi na nake tama menene, what is your stand? We e faɗi mai Ghanaian menene stand is on galamsey. Al yanzu bai faɗi ba. Kai ka ce ya ce wai, amma dai Ya ba da amnesty.
Ya ba da amnesty.
So is that a stand? Is that giving amnesty is to stop? When you give them amnesty, they will come and go back to the galamsey. When they come out, they will go back. Kana san inda ya ce ma, oh, a da mu yi ba yan galamsey nan mun duba kan da mu regulate ka su yi su stop a jara ruwan nan a build musu aiki. That's what you should have seen. It should bring something like that. Ba mu ya ce he is ready and sign pact na for galamsey na na yau na for the ko ina every we are ready to sign. So NDC should say, "Oh, okay, wait till we are ready." So now in ji kamar some of the political parties sun ce they are ready and sign before election. Baka ce shan kai election sannan ka sign. Kana sign, we have to sign before election. Don shi Allah ba mu sa na san batun galamsin ga dai ba yi jaban yanzu an ga kaga yanzu an ga momentum nan ai ka san campaign da ake momentum da NPP ya samu ba mai samu nan shi ya bara ga so no I use one up. Kasan farko an use ababe da yawa against NPP, yanzu ba wani abu da a use against NPP don shi a kawo galamsey a sa cikin galamsey kuma NPP is fighting Nana Addo, the military kaji sakajen ga military sun je sun fara stop them and inshallah mu duka we all should
areas nan da military suka je wai kamar in less than a week the people have come back to continue.
Yeah, we should all support them. Amma military nan kuma su kuma kasan kam komi muna blame government an ke military ne wanda ko mutane da ke su ko su sai su suna take advantage. Kowa Ghana mu sometimes na duba attitude mu, we take advantage of something not To mu reach kan mu.
Situations. We take advantage of situations.
Yes, ka duba ma batun electricity wanda da ake dokon su aiki ma zo suna yawo yawo gida shi suna doka advantage, suna karɓar kuɗi mutane. Kudin da ka zo ka ce oh, baka biya bill ka na ma, oh, na charge ka ban 500, in baka ban 500 Ghana ba na kan na yanka 500 na kawai mai sha biya da bill nan bai rage ba.
Ya rage.
Amma they are going round in our community, especially mu zo community suka yaushe muna tsoro muna cire kuɗi ma kuɗi da ka bashi nan ka je ka biya da light bill nan ka rage bashin ka. Amma kuma magana guda ne mun nan kuma ana buga illegal connection na don shi ko ya mai sai zai ce wani amma dole ka ba shi. Problem nan kenan.
No.
Ghanaian, I think we have to change our attitude, we have to change our thinking mind. Kamar yanzu an ga kamar kan da muke magana batun government should open a lot of company, government should have abin government can open. Kamar kan da muka ce abin ga da aka buɗe for Kayan nan, there are people who are taking advantage of it.
Hostel. Really?
Yes, that's what is happening. Yanzu government mai ce ya buɗe companies in the northern region, people will take advantage. Me yasa companies in government da ababen da ya zama government ke die? No, our attitude, kamar kenan ko wani ce our stealing attitude.
Kennedy.
Eh, wannan ya ce wai attitude Ghanaian sata shi yasa mutane da ba su buɗe company ko family company. Ka buɗe company ka je ma family ma ka ganci ma.
So what happened to auditing and accountability?
Auditing na oh, Ghana wani auditing yanzu gama duba road da government ke ba a yin nan ma ya assembly na technocrat na no kansu wani a zo a bashi zai yi road ya zo yi shabu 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 shabu. Yanzu wani zai zo test road nan ma ya tun karɓi percentage ya sa kutukun shi mai shi ba politician ban ba abin gan government shi yana yake as a technocrat ne. Ya zo road da bai da kyau ba ya zo ce ya mark ce ya yi correct. Ka gani our mind, our thinking, halin mu Ghanaian. Kamar jiya ina faɗi ma wani ce, eh, Ghana dai, especially Ghanaian, ya da mu yi halin mu saki. Especially example guda ina so mutane mun je Saudi ko an je wani wuri Faransa wannan kamar an ce ko ya zo ba su dai doki mutane je from Madina to Allah mai shi zo ina saya wani line wani zo sakan ya saya. Amma ni da ke mun zo muna so a ce mun zo masu ƙofa ko bai ka ba gidan kuma kowa ya je na kanan nan an kawo abinci. So I think mun ya ke mu samu education kan da mu change ababen mu.
Wannan dai canjin ba kan ba dai malam, wallahi attitude bai sakewa. Kuma democracy mun ga ko democracy za mu ce nan ina cikin yake bata mana komi. Kamar yanzu an ga Madina Market da other market je cikin gari, ai kan da aka yi an kokori mutane, amma ake tan policy, wani opposition ya ce, "Oh, ni zo na bari ku." Don shi kuma ake tan policy bai kore ka, ya barka. Don ya kore ka, ka bar anyan nan, ka ci ka vote against shi. So how can we change this attitude? How can we build Ghana with this?
What was the way forward?
The way forward is a change attitude mu. Ko ni ba so yin suggestion ya yi kamar NPP na suggestion kaka term of 4 years nan is too short for any government to riƙa wani abu yi da ƙarfi Allah bai zama kana san. Amma problem nan ba baban mu former president da shi ya keke ya bar Ghana mu zama da kyau, don shi ta mu na samu more years, amma he couldn't. So Ghana dai sai mu kar roƙon Allah in things dey better. Ko batun galamsey ga, wallahi ya ke all the political party, all the religious leader, all the NGO, ko wai zo a buga baki da a stop galamsey, a stop illegal mining.
Amma ga shi organized labor, they try doing it so that an ya samu abin All the president does is to invite them.
No. Yes, an ya samu.
In ya invite su, ya have meeting da sai ce muku samu haƙuri, ku samu lokaci, ku samu haƙuri.
Abin da ke sa yake yin nan, because timing nan
mun ga kamar ba wani action, ba wani action da zai yi sanani ya fi a ce organized labor sun je strike.
Eh, amma it's not, that's not a democracy mun nan.
gaskiya da
It's not this time of the election. Ka duba kan na ne zo da ya zo abin ga no, ya zo abin ga government 2017 no, ya start fight galamsey yayi. Amma in yake wani abu shi ne ce attitude nan yanzu an stop te kaɗan kaɗan, sojoji nan da wasu su suka fara take advantage. Abin sa abin ya zo west kuma kenan, kuma kan first ruwan na za jara, amma wasu attitude, wasu jedon wasu ya shiga cikin baya ka ce mutanen government kada ke yi ko opposition, they have a lot of people doing it. Don su yanzu attitude mai ke mu change. In an change attitude, Ghana ga wala Ghana ci gaba.
So, babu da kishin ƙasa ke.
Ghana we have a lot of Ba mu da kishin ƙasa, ko na da kishin kanshi ne. Ke ka duba ma matchin Black Stars da aka buga sakaran jinga ya yake, wa ya buga da kishin ƙasa? Ko coach ma ya coach da kishin ƙasa, management sun management da kishin ƙasa. Ko wani so abin da to its advantage kana kan ba an ya sa one player ga, amma ba sa shi ba, an ya sa one ba yi. Gashi nan kana so gana mun qualify na da mu bi ko magic muka yi muka win abin ga ya muna wuya.
Shi
Kuma ba mu da mutane cikin CAF ko abin ka balle a manipulate dan da mutum ya ayi wani abu a ba mu chance a ce, "Oh, an ba mu wani round robin ko wani abin ga mu buga mu je."
No.
Ba mu da wani kamar da. Don shi kuma problem mu kuma ba mu cikin mutane mu suna cin gaba, shi muna so mu bata shi politically ko ba politically ba. Wani kuma inda nan ci na wurin da wala ka gani wasu kuma sun ke wurin, yanzu ya biya gani ya ke wurin. Wani kuma na cikin ni mu kuma muke kawo batun zango na blending inda ba mu yake ba miya ya ke musulmi ko mutumin zango inda yake ya ke mu zan zango ku bar mu kama mai don ya wuya muka yi wasa abin da ya fita mu ya ke more than 100 days ko 50 years, sannan wani musulmi ya samu that chance. Ba wani party kuma da zai bayar. Da farko tun da NDC muke kama, oh, mu yanzu ga mu za NDC, mu za NDC, NDC muke ta ya fito muna da presidential candidate musulmi, amma ba su taɓa yin ba, ko vice ma ba su taɓa ba ni musulmi ba.
Amma sometimes suna gani kama akwai abu biyu na waton kama biyan buƙata da kuma nawa. To naka don kana gani sometimes cikin barin kawo shi na family setting ma da kanshi. So ina family setting zaka samu wani da yake kai da shi ba ku hada dangi ko ina ba, amma gaskiya in ya zo wurin biyan bukatu ya kama ka, ya riƙe ka kamar nashi, ka gane ko? Wurin biyan bukatu kenan. Sai akwai kuma wanda yake ya zamo kai da shi kun haɗa gini, ko nesa ko kusa, kowanne dai kun haɗa gini, ka understand ai? Amma dai to bai san ma kana nan ba, ka understand ai? To yanzu Alhaji, wanne zaka riƙe da muhimmanci? Ai wanda ke biyan ma buƙata ko?
Biyan buƙata da yi.
Wanda zai biya buƙata. Amma in za mu ce
Don ka san kamar akwai irin issues ga sometimes zaka samu wani rafanin ka, wani meye ka, ga wani cousin ka yana da shi, yana da arziki, yana menene, amma bai tanyanka.
Oh, da yawa. Da yawa, bai biya ma buƙata. Bai tanyanka.
Amma kai ka samu wani bawa Allah kuma da yake ba ku haɗa gini ko ina ba, amma ina biyan maka buƙata.
Tanyanka, haka Haka nan.
To shine ya NDC ke gani kamar, look, in as much as mu ba mu kawo dan zango ba, ba dan zango ba, amma in ya zo biyan bukatu, mu NDC muna biyan mu mutanen zango buƙata fiye da
Ah, malam. Ya min daɗi kan kan magana, amma kuma ya dame ni kaman ba mutum NDC ke zama ba. Na ta tambaye shi question, tambaye shi mu zo a yawa suno, mu zo Madina, mu zo Nima, mu compare one on one During the NPP, wani buƙata 'yan zango suka samu?
yanzu a compare one on one kenan ko wurin biyan bukatu.
During the NDC, wani suka samu masa? In ba wai yanzu ma yan NPP suka buɗe mai yan NDC da kamar, oh, a shaya tanye yaran zango ba. Wallahi da zango mun zama kamar CCN, ana dodo mu ne da na yin Yusuf muna yi da aiki a yar abin da suka kenan. How long muke vote ma NDC? Me muka samu? Me mutan zango suka? Amma yanzu ka duba NPP ne ka danga, ka duba yaran zango mun da suka samu amfani da ababe. A yanzu inda ba yanzu ba NDC bai sa cikin manifesto shi kamar ya fara yi mai zango abin ga da sun saka ma, oh, ya zango da su suna nan ba education ba, wani am time election samu su wani abu su je su yi
So kana ce So in ya zo issue education, NDC bai taba tanyan zango ba.
Me?
NDC ma wai sun ba
Gwada muna cikin zango.
Yaran zango suna su
Wani scholarship, one scholarship, One scholarship.
Scholarships. Oh, batun Cuban ga Mahama kuma yayi wani yayi.
Mutane nawa yayi?
Wai sun yi about 200 and something, but akwai yaran zango cikin.
Cuba a inda kan den NPP ya faɗi kamar shi ya yi more than 1000 kenan. Don yanzu zango kada NPP ya yi 40 bande wannan Cuba kada kenan, bande scholarship secretariat wanda wasu zango guda kamar UK da babe akwai babe dai wani yi kana san. Don shi masa inda mu compare abin da NDC da NPP cikin zango dai, wallahi asafullah, NPP sun tanye zango ya fi NDC. Duba Zango Development Fund, duba Ben Abdallah, duba tun tamu Honorable Boniface, ka duba Aleke Honorable Mustapha Hamid, sannan kikan Ben Abdallah.
Wai da NPP kun kawo da Zango Development Fund, Sorry, da Zango Ministry na Lokacin da aka kawo Boniface ko?
duba project na babe. Yes. Yes.
Shine farkon ministan zango, ko ba haka ba?
Yes.
Right, da kuka kawo Boniface lokacin nan, aka zo after 2020 elections, sai kuka kamar still naka compare zangonin Ghana duk gaba ɗaya, ba zango guda kaf inda NPP ya win. Ta haka she kuka yi mai kamar buƙata bai biya ba. She kuka cancel da Zango Ministry nan wurin nan, don kuna kamar buƙata bai biya ba, tunda mutanen ga abin da muke so mu yi musu duka dai, they are still not buying our ideas, blah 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 blah. She kuka cancel, she kuka yi shi secretariat.
Aka mutane zango ke gani.
Don suna gan kama if indeed you really you are there for the people of Zango, why cancel a ministry? Because a ministry the secretariat ba abu guda bane.
Yanzu bari mu tambaye Secretariat nan da ministry na, is it the same aiki ne kawai ma tun tamu Boniface ma da tamun ga aikin da Ben Abdallah ke yi, is even the an increase shi ma fiye da wanda tamun Boniface ake yi? An ka kara ababe da yawa cikin, ko ba kana ban? So the secretariat is good, ya kan yan banda secretariat kuma akwai Zango Development Fund, ka san wannan duka an yi ina tanya kamar yau akan ga ha, masha Allah, bari ga ya min daɗi ma wannan ma ke daga ka topic ga. Ka san yau akan ga da muke zamanin ga, kamin abin ga 11 o'clock kenan ko 11 daga National Mosque za a yi one program da shi wai Zongo me Zongo Gaskiya Forum.
No.
Wanda da kawo 7 years of Zongo Development Fund, the positive impact so far and the promising future. Yau da za a gwada daga
Well, I normally have problem with forums and menene menene. Honestly, bari in ga maka gaskiya magana. I normally have problem with some of these things. And shine wai achievements speak for themselves. Anytime kaga politician ya zo yana ce nayi kaza, nayi kaza, I mean, bari maganan ka yayi aikin da ka yi, ka gane ko? The masses should speak for you, not you come and tell us this is what you have done. Let your work speak for you. That's why I said me, I normally have problem with record forums like we have done this, we have done this, and then like the things we have done, the so on. So me personally, I have problem with that. Let your achievement, domin ka duba magabata, shugabanni na gaba, like wanda suka yi suka zo like wani shekaru da suka wuce, most of them didn't come and tell us this is what we've done, this is what we've done, but Ayyukansu ya yi magana ya ba su. Ka understand magana?
Haka ne.
So anytime I see politician coming to host forums and blah blah blah, telling us this is what we have done, this is what we have, I say, "No, look, I feel like you have not done anything," because I want the people that you served, the people that you work for, they should be saying, "This is what you have done for us," and not you come and tell us what you have done. Can't understand that? But these things are just to score political points for yourself.
No, but you have done it. And some people kuma yanzu ga muna magana na mutane ce communicators ND NPP ba su suna faɗi wa aikin da NPP ke kamar Madinan ga.
Do they really need to say it?
They really because yes, no, it's true.
Work for me. Honorable, you have done it for me. You don't need to come and tell me you have done it for me. I need to come and tell people this is what you have done.
You need.
Yeah, of course.
Yes, you need, but you are not saying it. You baka muna zuwa mu ga mutanen mu ba su abin ga kamar ka duba parking da aka yi Madinan ga. Kan su gan jawon program ba ya zama ce, oh wallahi program ga dai inda muka zo muka zama cikin atun shafin ga in ba batu ba albarkacin NPP ko albarkacin Nana da Doko ko albarkacin Boniface muka samu ba da wallahi ba mu yi wanga program. We are not saying it. An zo na program ma don yawan political na ba su a faɗi kamar ai abin da yasa Ghana one president ko one government ya zo yi wani ababe in bai kare ba, in gudan ne zai bai continue. Problem mu kenan kuma Ghana mu duka, it's not good.
Isa kun zama kamar kadangare.
It's not good. Ghana, it's not good at all.
Ne ce yasa kuna Da formula kadangare, idan ya fita sama ya faɗi kasa, an kowa bai yaba shi ba, shi da kanshi yaba kanshi.
Wani bai bar gari ya develop. Yeah, you have to. You have to show that this is what I'm doing. Especially time election ga ya kai mu faɗi project da muka yi kamar ma mu biya ga a yau suno akwai project da yawan da NPP suka yi, amma ba we are not saying. Akwai wasu su ma brother na Jaja ba ya kuma mu da shi ne although abin ga ma is a good guy.
No, he's a
We are free with him always. Muna abin ga ina gaishe shi, yana ƙoƙari shi kuma cikin relationship mu da shi mu duka guda ne.
No. No.
Don shi ma nake son doki wanga time mu ba mutane mu hankuri ababen da happy a yawa su north da abin gana a yankur jama'a a bari mu duka guda ne. Ina tafiya ni da Chinese mun ga mun fira NDC muna fira muna shiga juna, kar mu bar wasu guda guda su shigo cikin su bata. Mu duka mu samu hankuri yadda garin nan zai ci gaba. Ina shi ne wanga ne shi wanga ya samu an ci gaba. Don shi ban gane ma watun kifi da ke nan an bar ni koya ni in ba kan ba, it doesn't make sense. Mun san a yawa suna of zango da ana ce wai zango, wallahi ni ban taba gan an wani tamu election an confusion ko zango ba. Ni ma ya son of the East na zama ban taba gan wani fada election ba. Don mun san mu ni, amma abin da zai faru wanga ai faru ga in ba mu duba mun stop shi ba ya bata mana zango mu. Don suna ba ku haƙuri ya suna of domin Allah.
With Abdul Samad Ibn Chambers, fira mai daɗi. Bari in karanta wasu messages yanzu take last abin ga ka submission in ka. Nagode sosai. Good morning to you. Politics is often viewed as a battleground where individuals fight for power and wealth. In many African countries, including Ghana, politics is unfortunately seen as a means of acquiring wealth rather than a game of socioeconomic development. This has led to corruption, nepotism, and a focus on personal gain rather than the well-being of the people. Ina ta maganar da kai nan wani ke na wannan bawan Allah shi ma ya yi Aaron Babako Komisa kenan. Thank you so much. Good morning, Amir. You can see it on national television and tell your lies. December 2024 elections will expose you. Amir, you can now see the contradictions and you can now judge. So the NPP rep doesn't know the difference between review and cancellation.
It's cancellation.
President Mahama never said he would cancel the free senior high, but what he said was to review it because Nana and Bawumia have collapsed the education sector.
But he said 419.
Chairman Olabode Williams, thank you so much for your message.
Ah, ka gudu ai. Ah, gudu.
Chairman is not in town actually. But shi ma ya ƙarfafa magana ne, cancellation da review is not the same thing from where I stand actually. Until they come and cancel it, then we can say that yes.
Until they No, they will not come. They are not coming.
Have given us
But we are not taking chances.
Then we say that
Bam dogon chances. Mutum da ya ce abu 419. So yeah, cancel. That's the main reason. Since you said it's 419, it's not doable. You cancel it and bring your progressive. So don't agree with the progressive.
Magana na yi na ce then at that time they have given us another meaning for cancellation. Right. Alasan Sise from Zeno Central. Mr. Amir, sometimes I get worried when I listen to some communicators of the NPP who look so gentle in appearance but speak as if those watching them cannot reason or think.
So your question, as learned as he is, is telling us that review is cancellation. The NPP are telling Ghanaians that all the problems of Ghana is about free SHS.
Yes.
That's why our economy is in a junk economy, and the government is giving individuals, bondholders, and pensioners sakura haircuts. That is how much reason why all our water bodies and forest reserves are being destroyed. NPP, never again. This is from Hassan Sisi, Alhassan Sisi daga Zenu, Central kenan, shi ma nashi da ya kawo kenan. Amir, I would put my presidency on the line if I'm not able to solve Galamsey menace. Ask him to tell us who said so. It is really a shame for Nana Addo to still be president of this country. And please kindly ask him whether he knows Honorable Alhaji Mahmoud Mumuni, who was the running mate of Professor Mills in 2008. The NPP rep is only ranting and not educating the viewers. Chairman Olabode Williams. Good morning to you all, Baina TV. The way and manner this corrupt NPP government has messed up Ghana's economy, there is no doubt that the electorates will surely kick them out of power on December 7th. Long live Mamprugu activist for NDC. Long live Ghana. Mashood Ibrahim Beshela, Kanda, Accra. Right, thank you so much, Masood, for your message. And the last one, this is Assalamu alaikum, Amir. Greetings to you. Greetings to you, your guest, Amir. If we are talking about which party helps Zango, Amir, wallahi, NPP, not NDC. Well, see, Dr. Bawumia, of course, focus on Zongo. That's focus on Zongo. I think that's the word. Focus on Zongo. That is why he sent 40 Zango youths to Cuba. Abuti Ghana from Nima. Right, Abuti Ghana, thank you so much for your message. Ku duka da kuka participate, kuka kara muryanku, mun gode muku sosai sosai. Honorable.
No.
Right, so final words ɗinka. Na'am.
To, mun gode malam. Ina ga Zango dai muka zo Ayawaso East, mun ga project project da municipality suke yi.
No.
Su schools, an gina schools, conduct cluster of schools, 37 cluster of schools, da ababe da park da ake muna ma. Ka zo Ayawaso North ma, teachers bungalow, hospital, an yi ababe da yawa. Yanzu mana gina muna modern assembly hall. Wannan duka is a project. Ka zo Madina ga mun san project na AstroTurf da ababen da aka yi su hukum ko yanzu ƙoƙarin da wai ƙoƙarin da Boniface ya zo ya yi, ina so ya zo continue, don mun gani abin da Sasu ya zo ba mu gan komi, shi dai ranar sallah zai tara yara a yi musu party ko a yi rawa. Abin da Sasu kenan.
Bai ba.
Eh.
Bai ba.
Ba abin da Sasu yi.
Don na gwada a yi tara yara ranar sallah.
Bai ba. Ba abin da aka vote shi zai kenan ba. It's good ka entertain yara, ma only sallah kada ke tara yara, ba abin da ke cikin project kamar kan da government Boniface zai bar aka project da ba abin nan. Don shi bar wannan. Ina ga to ƙarshe dai muna so mu gode muku, amma muna ba ku hankuri, ku tuna da brother ku, yayanku, kaninku, dawanku, Alhaji Mahamudu Bawumia. Ku tuna da shi in ta make 7 December. Ya zo ya kawo ababe da yawan da yake vice president su digitalization da ababen da ya yi. Ku tuna ku vote mai kan da mu yi mu push Ghana je gaba. Kuma ban da wannan kuma muka zo unguwar mu kuma Ayawaso North, although brother na jaja na ce brother is a good friend of mine since muka ga juna muna fira, amma ya je one, two, three times ya ke mu duba shi, mu sake shi, mu kawo wani abu Bambel kuma shi kuma zai
But you just said that he's doing very well.
He's doing very well. When he meet us, we talk.
So Doing well and you are saying that you still want your own person to come.
when he meet us, we talk. No, no, he's doing well. When we meet, we talk. He come to us, we talk. But he has gone two or three times. Yanzu ake mu sake wani kuma mu duba ƙoƙarin da shi kuma dai. Don abin da nake faɗo kana ce ma NPP zan ga mutum win ba. Don shi jama'a ku try Van Bell. Ku try Van Bell. Ku duba ya MP Zongo dai je.
Baka contradict kanka da safe.
Ah, Abin na ce ma No, Ƙoƙarin da ke ce ba muka ga mu wurin zan mu da shi muna fira.
You are contradicting yourself. Shi na ƙoƙari amma still ka ce a sake. Wurin relationship ko.
Yes, ina ƙoƙari, amma an samu wanda ke ƙoƙarin fishi shine Van Bell.
Okay. Amma Van Bell bai zama MP ba tukunna yi.
Don shi Don shi to kuma da zama bai zama fi ba, ma yana ƙoƙari yanzu kuma da zan mu duba. Alhaji Zaja, ina gaishe ka wannan Van Bell, ina gaishe ke ba.
Shi za ni ce Ai, ni ma ni ce kama da mu bari NDC su zo Mu gani ko sun cancel. Kashi a san.
Ah, kasan ba mu kaga mutane na magana NDC suna su muna wayon wai sun ce review, review. Mu am ce review, mun san ma'anar review kari. Amma mutumin da ya ce abu 419, he will cancel it.
Yeah, Ibn Chambers, interesting conversation. Na gode sosai.
Ni na gode.
Shin ce inda kaina na enjoy fira.
Allah ya karɓa They will cancel it.
Thank you so much. Interesting conversation. And viewers mu kuma da kuma kuka tofa albarkacin bakin ku, dukkanin ku mun gode. Wayanda kuma ba ku ya kun tofa ba, kuma mun gode da bibiyan nan. Yanzu manan sai zo mana da wato sports, insha Allah. Ku dakace mu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Rabu.
Allah karɓa, na gode.
Na gode.
Sai ni ƙoƙari.
Allah ya saka.
Ola, can wala ka gudu ai. Ka ji kamar na zuwa ka gudu. Oh, masha Allah.